Ba a nan fejin ba ne ba. Ba a fejin Albarka ba ne. Mai tare da Albarka Rediyo FM Bauchi kan mita 97.5 da ma masu kallon mu kai tsaye a shafin Facebook, duka muna muku lale marhaban da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Kamar yadda aka saba, shiri ne mai zango uku, da a zangon farko muke komawa ga malam dan bamu tsarabar da ya shigo mana da ita. A zango na biyu kuwa akwai tambayoyinku da muka riga muka wallafa, za mu karanto wasu daga cikin tambayoyin wa malam ya baku amsa. A zango na uku na ƙarshe shine muke buɗe muku layi ku shigo don yin tambayoyinku kai tsaye wa malam. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lale marhaban da sake kasancewa ta cikin shirin na wannan rana, kuma malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya riga ya zauna a kujerarsa kuma zai amsa tambayoyinku. Zan koma gare shi don jin irin tsokacin da aka shigo mana da shi a yau. Akramakallah, gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. ‘Yan uwa masu jin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Muhammad Sani, a irin wannan lokaci, a irin wannan hali, zancen da baya wuce ya ya kamata mutum ya fuskanci wannan yanayi da mafiya yawan al'umma suka shiga. Na san ba kowa ke cikin wannan yanayin ba, amma idan ya zamto jama'a mafiya yawansu suna cikin hali irin na wahala, hali irin na takura, hali irin na rashi, musamman ma ƙarancin abinci da abin sha da kuma kuɗin ɓatarwa. In ka ce al'ummar haka take gaba ɗaya, ba za a ce ka yi ƙarya ba. Saboda alhukumu alal aglabiyyati wan nadiru la hukuma lahu, majority carry the vote, in ji turawa. Kullum akan kalli mafiya yawan mutane ya suke ne, sai a ce al'ummar haka take. Masu sauraron mu su yi haƙuri in faɗa musu wannan zance. Shi kowane yanayi da ka gani, Allah subhanahu wa ta'ala ke kawo shi. Saboda haka samu da rashi duka na hannun Allah ne. Allah kan jarrabi al'umma da abin da ya so. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an taɓa samun lokacin da aka shiga ƙunci na rashin abinci da kuma tsadarsa. Har suka je gurin manzon Allah cewa, ya Rasulullahi, a sa wa kaya farashi don jama'a su iya saya. Manzon Allah ya ce, ku je ku roƙi Allah sauƙi. Suka yi haka har sau uku da manzon Allah. A karo na uku manzon Allah ya ce, kun ga ba zan tsoma baki a cikin harkar kasuwanci ba, gudun kada in je gurin Allah subhanahu wata'ala na zalunci wani. Sai ya ce Allah shine mai sawa kaya farashi, shine mai ɗaga farashin kaya, shine kuma mai saukar da shi, shine kuma mai tsayar da shi a guri guda. Yace inna Allaha huwal musairu alqabidul basitur rafi. Lalle yunwa masifa ce, kuma idan ana cikinta komai ba zai gudana yanda ya kamata ba. Yanzu da ni da kai ba mu ci mun ƙoshi ba, ba za mu samu karsashin yin wannan shiri ba. Muna karatun kuma cikinmu yana ƙogi. Kaga suratul Ilafi, suratul Quraish, saƙon da ta isar kenan, cewa kun ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman lokacin da kuna cikin halin rashi da yunwa, kuna cikin halin tasku da rashin tsaro, sai ga Annabi ya zo muku, kuka samu bunƙasar lamura, abinci ya wadata, aka kori yunwa, aka samu tsaro bayan halin taraddadi da fargaba da tsoro da kuke ciki. Sai Allah ya ce li ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya ce to yanzu kan sai ku bautata ma ubangijin wannan gida wanda ya ƙosar da ku daga halin yunwa da kuke ciki da, kuma ya sama muku tsaro bayan halin tsoro da tashin hankali da kuke ciki da. Ashe a nan gurin Allah da kansa bai zaburi mutane su tashi su yi ibada ba a lokacin da suke cikin tsaro, a tsoro, da lokacin da suke cikin halin yunwa, saboda an san ɗan adam da wahala ma ya iya tara hankalinsa guri guda ya yi abin da ya kamata. To amma tun da waɗannan sun kawu, sai a dage wajen yi wa Allah bauta. Ba na ce mutum ya fake a gindin rashi ko kuma ƙuncin rayuwa ya ce ba zai bautata ma Allah ba. Cewa nake yi, idan aka samu wadata, bautar Allah ma ya fi daɗi kuma an fi yinsa a cikin kwanciyar hankali. Na san kiraye-kiraye an saba shi, kusan yanzu kowa ma ya zama mai wa'azi akan wannan. Masu fashin baƙi da ake gayyatowa irin waɗannan kafafen watsa labarai da kuma malamai da limamai da ma ku 'yan jarida da sharhin bayan labarai da kuke ta karanta wa mutane duka cewa jama'a a taimaka wa juna, a samu ta'awun alal birri wat taqwa, mai shi ya bayar. To amma ni a wannan zancen nawa ina so in kalli wani ɓangare ne wanda kai a karan kanka yaya za ka rage wa kanka halin raɗaɗi da kake ciki kuma ka iya daidaita a lamuranka. Sau da yawa mutane ko sun shiga cikin wani hali ba sa faɗakuwa, ba sa tsayawa su yi wa kansu karatun ta nutsu, haka kawai suke tafiya a tare da sauran jama'a, ba sa tsaya su hango su lalumo wa kansu mafita. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana haka, manzon Allah ce la yakunanna ahadukum imma'a yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu wa la yakun in ahsana an-nasu ahsan wa in asa'u taraka al-isa'a. Kada ɗaya daga cikin ku ya zamto biyarima a kasha kiɗa, ka ce mutane in sun yi daidai ni ma zan yi tare da su, in kuma an yi ba daidai ba ni ma zan yi, saboda abin ya zamto ruwan dare ne dama duniya. A'a, manzon Allah ce wal yakun, shi musulmi sai ya kasance in ahsana nasu ahsan, in mutane sun yi daidai sai ya yi daidai, amma ba wai dan sun yi ba, dan din daidai din kawai daidai ne. Sannan in sun yi ba daidai ba ko kuskure, shi sai ya bar su ya yi abin da yake daidai. Akwai wasu abubuwa da nake so in zayyana wa mutane. Yana daga cikin abin da zai baka sauƙi na wannan yanayi da ake ciki a matsayinka na musulmi, ka tuno cewa dama yana daga cikin rukunan imani guda shida mutum ya yi imani da ƙaddara. Ƙaddara ita ce abubuwa su ringa kasancewa a yanda Allah ya tsara su, baka da tsimi balle dabarar da za ka iya canja abin da Allah ya sa sai ya faru, ka ce bari ya faru a bayan da Allah ya tsara ba. Saboda haka ita kwa rayuwa za a dinga samun wani lokaci ta yi daɗi, wani lokaci kuma a sami rashin daɗi ko a samu ƙunci a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce, ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu khair. Gwanin sha'awa lamarin mu'mini, al'amarinsa akwai ban sha'awa. In asabahu sarra'u shakar, idan abun farin ciki da jin daɗi da walwala ta same shi sai ya ce alhamdulillah, ya gode ma Allah, fa kana khairan lahu, sai wannan abun ya zamto masa alheri. Wa in asabahu darra'u sabar, in kuma kunci ya zo ko abun bakin ciki ko tashin hankali, ya san ba zai iya kauce ma wannan abu ba sai ya same shi. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Allah shine dai majibancin mu. Ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka, rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf. Cewa duk abin da Allah ya rubuta sai ya same ka, ba zai taɓa kuskure maka ba. Abin da kuma Allah ya kaddara kuskure maka zai yi, ba yanda za a yi wannan abin ya same ka. An riga ya an ɗage alƙaluma, takardu sun bushe, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in irin haka ya same ka, sai ka yi haƙuri, ka daure, ka jure.
Kamar da lamarin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka roƙi Allah. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bayan kunci to akwai wato sauƙi. Allah ya ƙi a ce wani hali a kansa za a dawo har abadan abada. No condition is permanent. No condition is permanent. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah ce fa idza faragta fansab. In ka idar da sallarka, ka kafu ka roki Allah subhanahu wataala, ka nemi rabo a gurin ubangijinka, ka kwaɗe shi lamuranka a gurin al'amuranka da ci gabanka. Shine Allah yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Za a dinga samun jarrabawa lokaci bayan lokaci na kashe-kashe da mace-mace da kuma asarar dukiya da ma ƙamfa da rashin 'ya'yan itatuwa wanda su ne abinci a wancan lokaci. Allah sai ce wa bashiris sabirin, sai kai bishara wa masu haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Allah ne ke bayarwa kuma Allah ke hana, kuma yanzu Allah ya kaddara haka za mu shiga. Wannan fa ba cewa na yi shikenan ka naɗa kafar wandanka ka zauna ka jira Allah ya kawo maka huta ba. A'a, na faɗa maka ne a matsayinka na musulmi, abu na farko da zaka fara lallasar zuciyarka da shi. Sannan abu na biyu, ya kamata idan kiɗa ya canja, rawa mama ta canja. Malam Muhammad Sani, yaya za a yi a irin wannan yanayin kuma mutum ya ci gaba da ɗebo wa kansa hidindimi da ɗawainiyar da yake ɗeba wa kansa da? Me zai hana tun da an shiga yanayi na ƙunci a yi sabon lale, a zauna da iyali, a yi lissafin abin da ake kashewa da, a duba in akwai wasu abubuwan da za a iya canjawa masu sauƙi, ko kuma wasu abubuwan da ake yin su da ba dole ba ne ba, a sake sabon lale, a zuba lissafi yanda wato za a girgije, a tankaɗe, a rairaye abubuwa, ya zamto cewa sai abin da suke dole, duk abin da yake luxury ya zamto a kawar da shi, sai a fuskanci abin da yake na dole, necessity. Wannan dabara ce mai matuƙar kyau ga mutumin da yake mai hankali. Amma dukkan mutumin da shi kawai ko haka yake tafiya yanda yake a da, kuma ya ce wai zai ci gaba har irin wannan yanayin kuma yana neman sauƙi, to shi ne yake wahalar da kansa da kansa. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ko a yanayin ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da ɗaukan ɗawainiyar iyali, kada mu manta cewa duk lafazin da Ƙur'ani ya furta shi akwai hikima ciki. Sai in wani yanayi ya same ka sai ka ga a ashe zan iya amfana da wani lafazi in nema wa kaina mafita. Wanda irin wannan shine abin da ake so mutane su mu'amalanci Alƙur'ani na lura da lafuzansa da saƙonninsa. Yanzu Allah yake cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, wanda yake da dukiya ya ciyar gwargwadon dukiyarsa. Ashe ko da kai ɗin inda kana iya cin abinci da nama, yanzu abincin kawai zaka iya ci, sai ka canja. Inda kana sayan vegetables ne waɗanda ake sayarwa a kasuwa, sai ka duba natural vegetables masu sauƙi da ake iya zuwa a cirowa a gona ko ake iya samun su da arha wanda mutane ba sa kulawa da su, sai ka rungume su. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kai karan kanka, ba wai kawai ana cewa masu kuɗi da marasa kuɗi ba, a'a, mutum shi karan kansa zai iya wato sake muraja'ar kansa, ya yi bita wa kansa, ya yi bitar karatun rayuwarsa. Allah ke cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Allah yana magana akan mu'mini, yake cewa su ne waɗanda idan za su ciyar ba sa riƙe hannu kamar 'yan dambe ko hannunsu ya koma irin na jarirai, hakan nan ko ba sa sakewa su zamto extravagant, waɗanda suke kashe kuɗi ba lissafi, irin yadda ake faɗa mana wasu daga cikin waɗanda suka samu kuɗaɗen banza a cikin al'umma. Sai ka ji mutum wai bari ya hau jirgi daga Bauchi ya je Abuja ya yi aski ya dawo. Kana ji ka san wannan irin kuɗaɗen nan da ake cewa wai a farau farau a garin banza, a farau farau ɗin banza yake tafiya.
Saboda haka liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu, Allah ce wanda kuma aka kuntata masa arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, kawai sai ya ciyar daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Sannan ga masu gida, duk wanda yake so Allah maɗaukakin sarki ya yalwata masa lamarinsa, wanda yake so Allah ya buɗaɗa masa al'amarinsa, wanda yake so Allah ya wato kawo masa arziki, ya yi wa iyalansa riƙo mai ƙarfi, riƙon ƙanƙamo, riƙo wanda yake na gaske. Yana daga cikin abin da wasu suke tsammanin cewa iya lissafi ne ƙuntatawa iyalai, sannan a lokaci guda kuma wai shi kuma ya ringa more kuɗaɗensa. Ai muna gani har yanzu masu Indomie ba su rufe shagunansu ba, muna gani masu nama ba su rufe shagunansu ba, kuma muna gani yadda wasu suke tsugunawa a gindin tukuba tsire, kaga mutum da hularsa har ma da fulfula, kuma ya tsaya ya zauna a gindin tukuba tsire ya ci ya ƙoshi, sannan kuma ya kaɗa abin hawansa ko mashin ɗinsa zuwa gurin iyalinsa. Bawan Allah, baka da rabo ne, saboda alkawarin Allah ne cewa yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi, da Allah ke magana akan aure da iyali sai ke cewa in ba su da shi Allah zai ringa wadata su daga falalarsa. Har Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala an yake cewa ajibtu liman talaba rizqa biduni nikahin, ina mamakin mutum yayi arziki ma ba shi da aure, saboda gwargwadon abin da ke ciyarwa ɗin nan fa gwargwadon yanda Allah madaukakin sarki yake masa buɗi kenan. Malam Muhammad Sani, sannan Allah madaukakin sarki ya sanya kowane abu a duniyan nan akwai gurbinsa. In ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba salga, in ba hannun dama ba hannun hagu. Abin da nake nufi da wannan shine yanzu misali in aka ce maka ana so ka ringa cin vegetables, ai akwai natural vegetables. Me yasa muka daina cin ɗiya-ɗiya? Yanzu mutanen mu a karkara, duk da yake cewa ana fama da yunwa a can, kuma babu masu wadata a can, amma za a ga sun sama wa kansu wasu wato dabarbaru da hanyoyi waɗanda za ka ga, Malam Muhammad Sani, wato abun ma da suke ci yanzu yana ƙara musu lafiya. Ba fa na ce yanayin yanzu ya fi da ba, amma dai ɗan adam, kamar yadda ake faɗa cewa alhajatu ummul ikhtira, cewa buƙata takan sa ɗan adam ya ƙirƙiri abubuwa daban-daban, amma kuma ga buƙatar kuma sannan mutum ya tashi. Sannan uwa uba abin da ya fi komai addu'a. Wasu sun ɗauka cewa ba addu'a sai na neman aljanna ko addu'an neman tsari daga azabar kabari. Wannan babbar addu'a ce. Duk waɗannan da abubuwan da muke yi don mu samu sauƙi a can ne, don mu samu aljanna ne. To amma duk wanda fa Allah ya buɗe masa ƙofar addu'a, ya buɗe masa ƙofa wato mai girma ta alheri. Hatta komai a ce duk in halayen da yanayin da ka shiga ka yi addu'a. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri. Allah yana neman tsayin manzo Allah sallama ya koyar da cewa bawa ya nemi tsari a gurin ubangijinsa daga talauci, wa min al-ajiz, da gajiyawa. Al-ajiz shine kana da abu amma ba zai ishe ka ba. Yanzu kaga duk yan albashi a dai halin da ake ciki yanzu da irin yadda muke da hidimomi a kanmu, kaɗan ne cikin yan albashi da zai ce maka albashinsa yana isansa. Waɗanda ake cewa ma sun yi mutuwar shahada a aikin gwamnati, suka samu matsayi irin na famana sakatare, ko mutumin da ya kai ƙololuwa a harkar karantarwa na university, waɗanda ake gani su ne masu jimbo salary, a ce ana kaɗa ɗaukar naira 500,000, 500,000 ɗin nan fa. In dai kana da mata guda biyu da 'ya'ya 10 a wannan rayuwa, kana da mota, in ka duba za ka ga da ƙyar ta ishe ka wadata abin rayuwa wacce ke mai daraja. Wani zai ce kai malam 500,000, ba lissafin ka ike ba, gafarta malam. Dan daɗin ta da yawa wasu mutane ba san me ake cewa daɗi ba, saboda haka wani lokaci rashin daɗi sanin daɗin ma daɗi ne. Ina nufin yanzu mutumin da ke birni, ‘ya'ya 10 nan a ce za ka biya musu kuɗin makaranta, a ce za ka biya musu kuɗin transportation ɗin zuwa makaranta, a ce za ka musu ɗinki kayan sawa, a ce za ka kula da lafiyarsu, a ce za ka biya kuɗin ruwa, za ka biya kuɗin wuta, Za ka yi kaza, za ka nema musu abinci in baka da gidan haya, za ka ga kuɗin ai ba zai je ko ina ba, saboda kuɗin ya riga ya ragwargwaje. Irin abin da masana tattalin arziki suke cewa power of purchase ɗin, ma'ana kowace shira ɗin ta riga ya ta tafi, saboda abin da naira 100,000 zai saya maka yanzu shine fa abin da naira 40,000 take saya maka a da. Saboda haka kaga yanzu albashin farfesa mai 500,000 yanzu fa hakikaninsa baya ɗaukan abu ɗan 200 ne fa shi. Kaga ina malamin firamare da ke ɗaukan 40,000, yanzu fa albashin nasa ya koma naira 18,000 ne. Ina kuma ɗan private da ke ɗaukan naira 15,000, kaga shi kan da ƙyar ma abin da yake samu ya ishe shi zuwa, ya ishe shi kuɗin acaɓa, transportation, sufuri zuwa. Saboda haka da wannan nake kira da cewa kowa fa yana da aiki a hannunsa, kada wani ya ce ba shi da aiki. Tsammanin da kuke yi cewa wai aiki shine aikin gwamnati, to dai kun ga yadda tsarin aikin gwamnatin ya tsiyace. Abin da ake kira arziki shine sana'a, shine kasuwanci, shine noma, shine kiwo. Wato da za a ce al'umma ta zamto cewa kowa na da aikin, za ga kowane ɓangaren rayuwa ma sai ya inganta. Yanzu in ka ga a ce manomi yana noma, yana samun arzikin noma, arziki a nomansa, lokaci guda zai siya waya, mai waya, kasuwar waya, 'yan waya ta bunƙasa, kamar yadda yanzu masu kasuwar waya za su ce maka suna ciniki musamman lokacin kaka ya zo. Saboda babu arziki ne a tsakanin mutane yanzu, gaba ɗaya duka kasuwancin ya koma seasonal. Ina ce seasonal ɗin ba mai abinci ba, galibi seasonal ne. Masu yadi da takalma suna yi ne dab da lokacin sallah. Masu wasu abubuwan da suke na ɗan luxury ana yi ne a lokacin kaka, saboda mutanen ƙauye marasa shi su suka fi yawa a cikin al'ummar, su ne lokacin suke ɓarkowa birni su sayi su waya, su kayan mashin, su wasu abubuwa. Duk ya koma seasonal, wanda ba haka ya kamata ba. In arziki yana juyawa a tsakanin mutane, Malam Muhammad Sani, maganar seasonal zai kawo, saboda kamar da Ibn Khaldun yake faɗa cewa innal insana mabniyyun bi tab'ihi, cewa ɗan adam wato yana iya rayuwa, yana baya iya rayuwa shi ɗaya, yana rayuwa ne da rayuwar wasu. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada a ce kada a da'un nasu yarzuqu ba'dhum ba'dha, ku ƙyale mutane sashi su yi azurta sashi. Magana da yawa, zancen da yawa, kar mu mai da shirin namu ya koma lacca. To amma dai waɗannan abubuwa kaɗan ne cikin abubuwan da ya kamata a ce jama'a su sani. Amma ina kuma kira ga duk wani wanda yake masani, wanda yake da dabara ta ilimi da zai iya ba wa mutane shawarwari a irin wannan abu, kuma yana sallah da mutane a masallaci. Wa ya ce maka cewa mai karatun Arabi kaɗai yake da dama ya tashi ya amfanar da mutane daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa na baiwa? A irin wannan lokaci duk wanda ya ɓoye wani abin da yake da shi na dabara da jama'a za su iya amfana, domin su jama'a da ka gansu nan kiwatar su ake yi, kuma nuna musu hanya ake yi. Yanzu ba shiri muke yi ba, jama'a suna sauraron mu, suna sauraron mu ne don mu faɗa musu hanyar Allah, don mu faɗa musu matsayin abu a addini, don mu faɗa musu yadda addini ya tsara rayuwa. Kai kuma da ya zamto cewa masani akan tattalin arziki, masani akan dabarun kasuwanci, masani akan harkar noma, kada ka ɗauka cewa sai an kira ka a seminar ko symposium ko workshop ko wani abin da ka presenting paper. Malaman jami'a, ku sani cewa fa asali fa an yi irin cibiyoyin ku ne don ya zamto cewa ku ringa bunƙasa al'umma, ba wai kawai ku ringa bada mutane certificate ba. Ku fito da ilimin ku, ku yaɗa shi a cikin mutane, ku masallatai da kuke ake sallah da ku, wasu daga cikin ku ƴan kwamiti ne, ku tsara ku amfana da mutane. Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai faɗa maka abu ka yanda yake kamar gogagge gwani akan wannan abu. Qur'ani ne, fas'al bihi khabira, tambayi wanda yake gogagge masani akan abu. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur, ku tambayi waɗanda suka sani in kuma ku sani ba. Malam Muhammad Sani, bari mu dakata a nan gurin.
Allah ya saka da alkhairi. Na tabbata masu sauraro in na ce musu malam da su Sheikh Shaya'u da su Dr. Giyaɗe ba su tattauna ba, malam bai ma san abin da su Dr. Giyaɗe suka ja hankalin mai sauraro ba, zai yi mamaki. Wannan abubuwan da malam ya faɗa.
Shi muka tattauna a wancan makon, har nake ce su malam sun dawo malaman tattalin arziki. Yau malam ya mana
Wallahi ban shirin ku ba, ban san abin da kuka yi ba.
Na san baka sani ba, gashi kuma Allah ya saka da alkhairi.
ciwon kai nake so, ban san ma bai aiki ba.
Yau dai ga ayoyin Qur'ani duka su abubuwan da ake koya mana malam akan tattalin arziki, scale of preference da sauransu, yau duk ga ayoyi an jawo. Da fatan al'umma mun amfana, kuma shawarwarin da malam ya bayar na ƙarshe malaman jami'o'i da sauransu za a ci gaba da amfanar da al'umma. Yanzu kan bar mu je ga zango na biyu, ku ci gaba da turo tambayoyin akan 07061212378. Zan maimaita saƙon text message ko WhatsApp akan 07061212378. Akramakallah, tambayar mu ta farko a yau cewa take, ina hukuncin mijin da baya adalci a tsakanin matansa biyu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda baya daidaitawa tsakanin iyalansa kan abin da shari'a ta ce dole sai ya daidaita, don akwai cikin abubuwa waɗanda an san ɗan adam ba zai iya daidaitawa ba, shi Allah a kansu bai ce dole sai ka daidaita ba. Har Allah da kansa ya ba mu ɗan adam uzuri cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaq. Duk inda ku kai da ƙoƙari da kiyayewa ba za ku iya daidaitawa daidai wa daidai tsakanin iyalanku ba. Abin da aka hana ku shine kada ku karkata dukkan karkata, ku ƙyale ɗayar a matsayin bora, ɗayar kuma ku ɗauke ta a matsayin mowa a gida. Wannan abu guda biyun da ba dole sai an adalci ba shine ƙauna a zuciya. Dole in ka tara a sama da ɗaya sai ka ji ranka ya fi ƙaunar ɗaya. Sai dai shi kuma ita kuma ƙauna ai ba wata aba ce wacce ke tabbatacciya ba. Tsuntsuwa ce tashi take yau daga kan wannan zuwa waccan, gwargwadon iya kulawarki da kyautatawarki, gwargwadon yadda tsuntsuwar ƙauna za ta dinga zuwa kanki. Sannan abu na biyu shine wato jin daɗi da farin ciki wajen saduwa. Ka ji ranka ya fi ƙaunar wacce, ko kuma adadin inda kake saduwa da wacce ba haka ne daidai wa daidai kake saduwa da wacce ba, wacce ɗin ma kana biya mata buƙatarta, kana kawar mata da sha'awarta, ba ka barinta ta cutu, amma dai kuma ranka ya fi son wancan. To irin waɗannan matuƙar baka nuna ba, matuƙar baka bayyana ba, baka yi abin da zai sa ta ji ƙunci ko ka hantare ta da shi ba, ba za a ce ka yi laifi ba. Amma abin da yake na fili kamar ka ringa yawaita ziyartar ɗayar akan ɗayar, ko ka kyautata ma ɗayar akan ɗayan, ko kuma wasu abubuwan da yake na fili, wannan kan haramun ne. Ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kana lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyamati wa shiqquhu al-aymanu ma'ilun. Wanda ke da mata sama da ɗaya sai ya karkata zuwa ɗayar ya ƙyale ɗayar, zai zo ranar gobe kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da shanyayyen jiki zai tashi handicap, jikinsa ya shanye, ya yi stroke, zama to mai stroke. Ana ganin ka kana jan kafar ka ranar gobe kiyama a cikin mutane, ana ganin ka an san azzalimi ne kai, baka kyautatawa iyalanka ka musu adalci tsakanin su ba lokacin da ake nan duniya. Saboda a nan gobe kiyama kowa fa zai tashi da irin halinsa ne. Kamar yadda ake cewa ladane ne za a dinga ganin su daga nesa da irin wani wato a wata irin kalaga da daraja, saboda su suke kira mutane sallah. Wanda ya je sallah sai an ɗan ɗosana musu wani abu na ladan sa, kaga kuwa ai suna da wato kafa da tara lada mai yawa.
Allah ya saka. Wannan ta ce yaushe ne daidai lokacin da mutum ya kamata ya raka'atayn al-fajr?
Daga sunan wannan ibada ta raka'atul fajr, a raka'o'i guda biyu da ake yi bayan ketowar alfijir. Ana yin su ne bayan ketowar alfijir, bayan shigar lokacin sallar asubahi. Wannan shine lokacin yin su na asali. Amma kuma akan iya yin su ko da bayan an yi sallar asubahi, idan ya zamto cewa wato mutum mantawa yayi ko ƙunci ya samu, bai yi su akan lokaci ba, gudun kada ya rasa sallar asubahi. Saboda idan an tada sallar asubahi da ma sauran sallolin farilla, to ba a wata nafila sai wannan sallar farilla. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, idza uqimatis salatu Fala salata illa al-maktubata. Idan an tsaye da sallah, ba wata sallah kuma sai ta farilla. Na farko kenan. Na biyu, idan ce ya halatta a yi ta bayan sallar asubahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana sallah bayan sallar asubahi, duk da cewa manzon Allah ya hana sallah bayan sallar asubahi zuwa fudowar rana. Sai ya ce wannan fa, sai aka ce wa manzon Allah ai yana raka'o'i guda biyu ne na raka'atul fajr da bai samu damar yayi su ba. Manzon Allah sai ya wuce abinsa, wanda ke gwada cewa wannan abin da yayi daidai ne. Sannan kuma da a ce mutum ma gaba ɗaya ya makara a sallah, sai ya zamto ya tashi bayan rana ta hudo, wani uzuri ya saka bai yi sallah akan lokaci ba. In ya saba ya raka'atul fajr, nan ma ya kamata ya fara da raka'atul fajr ko da gari ya waye, sa'an nan ya yi asalin sallar asubahi. Dalili kan haka abin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita, kissar nan ta tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi a wani lokacin yaƙi, da yana dawowa da aka yi tafiya tsakar dare aka yada zango, sai manzon Allah ya ce wa Bilal da ya jira musu lokaci dan kada su makara. Ya fara jiran lokaci, shi ma sai ɗan kishingiɗe ɗan jingina, sai barci ya ɗauke shi. Duka daga shi har manzon Allah sauran sahabbai ba su farka ba har sai da asubahi ta yi, alfijir ya keto, gari ya waye, rana ta hudo, har hantsi ya fara duban ludayi ya ɗan fara bugun su, sai manzon Allah ya fara farkawa. Sai ta da Bilal ya ce, a'a, kai da aka ce ka jira mana lokaci, yaya aka yi? Sai ce akhadha bi nafsi alladhi akhadha bi nafsika, ai wanda ya ɗauki raina shi ya ɗauki naka ran. Manzon Allah sallama bayan ya tashi sai ce gaba ɗaya a tashi gaba ɗaya da gurin a ɗunguma a yi gaba, saboda wannan kwarin akwai sheɗan a cikinsa. Aka je can, manzon Allah ya sa aka kiran sallah, aka yi alwala, kuma ya yi raka'atul fajr, sa'an nan ya jagoranci mutane sallah. A ruwayar aka ce manzon Allah ya yi sallar yanda ya saba yin sallar asubahi, ma'ana bai ce tunda ramuwa ba ce bari a yi ta biri-biri. Manzon Allah ya tsaya ya yi ta da karatun da yanda yake yi a imma a cikin mutarinta ne. Wallahu a'lam.
Malam, me hukuncin macen da in mijinta ya kawo kayan abinci kamar man gyaɗa, magi, sai tana ɗiba tana ragewa har sai ya cika galan sannan ta bashi a matsayin ta saya masa su yi amfani da shi a gida?
To wannan wato ba za a ce zalunci ne kai abin, amma dai akwai nau'i na at-tashabbu bima lam yuta. Shine mutum wato ya saka wa kansa rigar da ba shi da ita, abin da bai yi ba ya ce ya yi. Irin yadda Allah ya siffanta wasu maɓarnata a Qur'ani cewa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, cewa suna so a gode musu da abin da ba su yi ba. Allah ke cewa kada kai tsammanin waɗannan za su kaure, za su kauce ma azabar Allah. Ashe mutum ya so a yabe shi da abin da bai yi ba laifi ne. Saboda haka kin ga ke baki siya masa ba, amma kina so ki ɗauki credit ɗin cewa kin siya masa, bayan akwai nau'i na ha'inci. Bayan Allah, a wannan rayuwa, musamman rayuwar aure, babu abin da ya fi a zaman gaskiya, zaman amana. Amma dai idan kuma an yi shi ne da wata wasa ko da ɗan wato ɗan kisisi na nasu na mata, ba wai wani abu ne wanda aka yi shi don a gina wani ƙatoton abu da shi ba, dan irin wayo da dabarar su, shi irin wannan Allah subhanahu wataala yakan iya kawar da kai a kai, saboda ka san tunda yanayin ɗabi'a da halin mata daban da irin namu. Yanzu akwai abin da in kai laifi ne, in mace ta yi dole a ɗaga mata ƙafa. Yanzu kaga kishi ai wani abu ne wanda in bai yawa ba, ba za a ce mace ta yi laifi ba, kuma Allah ba zai kama ta dan ta ɗan gurmuɗa maka baki ba dan da sunan kishi ko ta ɗan shaƙi iska. Irin wannan kai ma sai ka ɗan ɗaga mata ƙafa saboda abin da ciwo fa. Amma dai abin da nake so in isa zuwa gare shi a cikin wannan zance shine a kiyaye, a yi ƙoƙari ana yin abin da yake na gaskiya. Kada ki wato a cikin rayuwarki, wannan ba daidai ba ne ba. Wallahu a'lam.
Mata ce mijinta ya bata kyautar kaya domin ta ba wa masu aikinta, sai ta ga cikin wasu ‘yan uwanta akwai masu buƙata, sai ta ɗebi kaɗan a ciki ta ba su. Yaya matsayin wannan kyauta?
Wannan ai bata sauke amanar da aka bata ba. Kamar yadda kika sani cewa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa alamun munafukai guda uku ne, daga ciki idan aka ba su amana su ci. Me ake nufi da amana? Shine a danƙa maka wani abu a ce an baka ne dan ka kai wani guri kaza ko dan Ka yi abu kaza da shi, kai kuma sai ka canja masa gurbi, ka kaɗa canja masa akala zuwa ga wani abun da ba wannan ba. Nau'i ne na cin amana. Abin da aka baka na saƙo baka bai isa ba, baka isar da shi yanda ya kamata ba. Sai dai a nan gurin in ɓera ma da wari, in ɓera ma da sata, da dawa ma da wari. Me yiwa a ce kun ga matan nan cewa take za ta ba mu ƴan uwanta. To kai bawan Allah da har za ka iya ba wa masu aikin ka, ita su ƴan uwan matan naka, wa ya hana ka ka ba su? Bari in sake dira akan mutanenmu. Ka san daga cikin wasu al'adu waɗanda suke marasa kyau da wasu halayya da maganganu da zaka ji ana wato binnan mutane da shi waɗanda ba su da kyau, bai kamata kuma a ce ba su a tsakaninmu ba. Idan mutum na ɗan kyautatawa iyalan matarsa, surukansa ko ƴan uwanta, sai a ce wai ya zamto mijinta ce, ko ma hakan ya zamto abin aibatawa gare shi da kuma zamantakewarsu na aure. Malam Muhammad Sani, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Bari in faɗa maka dalili kan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito shi min tariqi Ali ibn Hujr, daga nan Aisha, Allah shi kara mata yadda, ka san ta taɓa zaunar da manzon Allah ta bashi labarin wasu mata guda 11 da aka yi a ƙasar Yaman, da suka zauna suke alƙawari cewa kowa ta faɗi halin mijinta da gaskiya, kada ta ɓoye wani abu, kada kuma a yi ƙarin gishiri, kamar yadda suke na yanzu ma in aka zauna ba a da taɗi in ban da taɗin Malam Muhammad Sani. Kowa ta faɗi halin mijinta, wata ta faɗi halin yabo, wata kuma ta faɗi hali waɗanda suke marasa kyau. To daga ciki akwai wacce ta yi fufuce, ana kiranta Ummu Zar, shi yasa ma hadisin ana kiransa da hadisin Ummu Zar. Ta ba da labarin irin yadda shi mijinta yake mata, ya ba shi yadda ita, ya wadatar da ita, ya wato martaba duk wani abin da ke kewaye da ita. Wani lokaci ma bayan ya yi duk abin da ya kamata, sai ya ce mata, ga wannan dukiya, kuli wa miri a halaki, ki ci ki sha kuma ki ba wa danginki. Saboda haka asali da to abin nan ke son isar da shi da wannan zancen shine, bayan ta gama bawa manzon Allah wannan labarin, sai manzon Allah ya zaɓi wannan mai bawa dangin matarsa dukiya, sai ce, ana laki ka abi zar'in li ummi zar. Ni fa nawa abin da na zaɓa, na zaɓi kamar yadda Abu Zar da Ummu Zar suka yi, ni wannan shine zaɓi na, ni irin wannan nake so, wannan shine mijin da ya mun, shine wannan mijin da nake so mu kasance ni da ke haka. Ashe kaga abin ba laifi ba ne ba. Saboda haka mu kula da kyau ƙwarai da gaske. Bayan Allah, sirikanmu sun cancanci martabawa. Muna da 'ya'ya, mun san irin yadda ake ɗawainiyar yara tun daga haihuwarsu zuwa karatunsu zuwa tarbiyyarsu zuwa ɗawainiyar aurar da su, kuma a kawo mana komai. Yanzu mutumin da ya yi mana irin wannan alfarma, yake kawo mana abin da ke ɗauke mana wato buƙatunmu na rayuwa, yake mana hidima, a shekara guda fa matarka in tana girki sau uku za ta dafa maka abinci sau 1000, 1000, 1000. Malam, a ce kuma iyayenta da suka shirya mata wannan abun har suka koyar da ita har take maka kake jin daɗi, ba su cancanci mutuntawa ba. In akwai wani aikin alheri, in akwai wani alheri, ba su cancanta su amfana ba. To wallahi ya kamata mutane su sani cewa wannan mummunar al'ada ce, abu ne wanda ke bai da asali. Allah ka ba mu kuɗi mu wadata iyalanmu, mu wadata ƴan uwan matanmu, mu wadata ƴan uwanmu na jini. Ai baka martaba matarka ba kake wadata ta ita ɗayan ta kaɗai, kuma kana da abin da zaka yi isa wato da abin nan kashe mata tasku ko yaye mata taskun da ƴan uwan da suke ciki. Kamata yayi bayan Allah, ya kamata dai mu gane wannan mutane, matarka matarka ne. Wani zai ce to kaga wannan malami ya shiga. Malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, kan Rasulullahi idza hawat Aishatu ila shay hawa ilai. Idan muna na Aisha tana son abu, manzo Allah ma sai ya so wannan abu. Kai yanzu idan yarka suna zaman daɗi da mijinka, yana kyautata mata, sai ka ce alhamdulillah. Amma kuma kai zaka bari ƴan uwanka su hana ka kai ma kyautatawa iyayen matarka, ba daidai ba ne ba. Mu gyara wannan abun, ba shi da gindin zama.
Cewa mijin hajiya ne, mijin tace ne, bi ta zaizai ne, a bi ta a zaizai din. Ba har Allah ne hana ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi ne hana ba, sai dai kawai mu ce in ana taɓa rawa a yi ta mabi sawu. Kada kuma ya zamto ka rungumi a ƴan uwan matanka kaɗai kuma ka ƙyale ƴan uwanka na jini, su kuma hakkin da ke kansu naka ya fi na ƴan uwan matarka, ba za ma a kwatanta ba. Duk da yake cewa su ma ƴan uwan matanka ƴan uwanka ne yanzu, amma by extension ƴan uwanka ne, not permanent ƴan uwa, domin galibi wani lokaci abin yakan gutsire idan auren ya gutsire. Waɗannan kuma ƴan uwanka ne na jini da Allah zai tambaye ka in baka kyauta musu ba. Saboda haka kamata ya dai check and balance, a kalli abubuwan gaba ɗaya ta kowane ɓangare, a yi abu kowanne a bashi muhimmancinsa gwargwadon yadda shari'a ta tsara a bashi. Wallahu a'lam.
Saka wani ne ya bashi kuɗi ₦150,000 akan zai juya a kasuwanci, amma duk sati zai dinga bashi ₦3,000. Me matsayin haka a musulunci?
To, asali kasuwanci kamata yayi ya zamto cewa a shige shi bisa yarjejeniyar iya raba riba da kuma faɗuwa. Amma babu laifi a ce misali in an sami ribar to zai zamto percentage ina kaza ne, naka kaza ne. In an samu asara, percentage ina kaza ne, naka kaza ne. To amma a sa wani fixed price a ce dole sai ka kawo kaza, ba magana da to ya wani lokaci za a iya yiwuwa watan ya zo baka samu 3,000 ba, sai a ce kuma sai ka ɗauko 3,000 daga kowane kuɗi. Wannan shi ya saka wasu suke kallon cewa fixed profit, riba wato takamaimiya haka kawai a sa ta gudanar dole a ba da kaza, laifi ne, saboda akwai nau'i na garari da cutarwa ga shi wanda aka ɗora wa ɗawainiya. Saboda haka akwai hanyoyi da yawa na kasuwanci wanda musulunci tanadar wanda yayi kama da wannan amma kuma ba wannan ɗin ba. Wallahu a'lam.
Na saka da gaske ne cewa idan mutum ya tofa ma yaro inna anzalnahu ƙafa ɗaya a ƙirjinsa da gabansa, wai yaro ba zai taɓa yin zina ba har abada?
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Wannan irin abin da wasu daga cikin mutanen mu suke riƙa na Alƙur'ani su yi wasu babunan ƙulumboto da su. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wanda zai taimaka wa mutum ƙaurace ma zina babu kamar yin aure. Saboda saduwa son saduwa da ya mace fitila ce da Allah subhanahu wataala ya sanya ta ga jikin kowanne namiji. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Ko azumi baya hana sha'awa, sai dai kawai ya rage kaifinta, ko kuma ya tara maka lada a gidan aljanna. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijab. Ya ku taron samaruka, ina jan hankalinku ku yi aure maza da mata, wanda bai da dama daga cikin ku fa alaihi ibn manzo Allah ke cewa fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Shi yin aure ya fi rantsa idanu. Kai ta rantsa idanunka ko ka rantsa zaka buɗe, in ka buɗe kuma zaka ga abin da kake so. Saboda haka wa ahsanu lil farji, yin aure ya fi kawo ya fi ba da garkuwa wa al'aurar mutum. Saboda haka wanda yake son maganin garkuwa ga al'aurar mutum daga faɗa zina shine yayi aure, inji manzon Allah, ahsanu lil farji. Wancan kuma kulun boto ne, ba gaskiya ba ne.
Ina hukuncin yin amfani da laya da guru idan mutum bai da lafiya domin neman waraka?
To galibi ka san laya da guru a mafiya yawa wasu kulle ake tarawa a ciki da sunan suna hana abubuwa ko suna sanya abubuwa. Ko a ce wannan maganin kau dabara ne, ko a ce wannan maganin sagau ne, ko wannan baduhu ne, ko wannan wato maganin abunan saɓani ne, ko wani abu, ko layar ɓata ne. Duk waɗannan mafiya yawa daga cikinsu wasu abubuwa ne da ake haɗawa da waɗanda abin da ya kama da tsafi. Shi yasa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ta'allaqa tamimatan wukila ilayhi. A dukkan mutumin da ya ɗaura wani abu ya ɗauka cewa wannan abun da ya ɗaura shi zai iya sa shi ya samu wani abu ko ya rasa wani abu ko wani abu ya faru dan wannan abu, sai a bar shi da shi. A wata riwaya manzo Allah yake cewa man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak. Duk mutumin da ya ɗaura wani laya yana tsammanin cewa wannan layan za ta iya sa wani abu ya faru, to sani cewa ya haɗa Allah da wani, domin ba mai iya sa wannan wani abu ya faru sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da yake cewa malaman musulunci an rawaita daga Abdullahi dan Mas'ud cewa yayi sauƙi idan abin da aka ɗaura ɗin ya zamto a Alƙur'ani ne.
Amma dai wannan zancen wasu suna raunana ta cewa bai inganta zuwa gare shi ba. Abin da ya fi shine duk wani abin da ke laya mutum ya ƙaurace masa. Wa zai roƙa? Wa idza sta'anta fasta'in billah, wa idza sa'alta fas'alillah. In zaka roƙa ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako ka roƙi taimako a gurin Allah, in zaka nemi tsari ka nemi tsari a gurin Allah. Babu wanda ya isa ya maka in ba Allah ba. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Duk wani kulumboto, duk wani surkulle, duk wasu abubuwa na tsafi, na sihiri, na sammu, na camfi, na duk wani abu ba zai iya sa wani abun da Allah ya rubuta zai same ka ya kasa samun ka ba. Jin cewa wani abu na iya sa wa wani abun da Allah ya rubuta maka ya kasa yiwa, wannan abun riya shi ma nau'i ne na shirka. Ya kamata mutane su kula ƙwarai da gaske duk yanda ake yin sabo banda shirka, domin kowane irin sabo Allah zai iya yafe maka ranar gobe kiyama, amma in ka je wa Allah subhanahu wataala kana shirka, to fa dawama za ka yi a wuta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Haƙiƙa kayi laifi wanda yake babba, ka bata bata mai nisa a wata aya inji Allah subhanahu wataala. Wallahu a'lam.
Bari mu ɗauki tambaya ta ƙarshe saboda ƙaratuwar lokaci, sai mu je zango na ƙarshe. Ya ce ya halatta mutum ya shafa akan hula ko hannun riga ko ɗankwali ko hijabi?
Ya kamata mutane su sani cewa shafe-shafe da aka ce za a iya yi ko akan huffi ko akan aljawrab, wani abin da ya kama da safa, ko akan al'imama, rawani, wasu suna ƙarawa da alkhimar, abin da mata suke rufe kawunansu da shi, ko alƙalansuwa, abin da ke manne da jikin rigar mutum wanda ke rufe kansa da shi, wanda su ake cewa hula. Amma asalin sunan hula da Larabci ya kamata zanto attaqiya ne, tagiya, wanda Bahaushe haka ke kiranta tagiya, domin daga Larabci ne. Amma ƙalansuwa ita ce abunan kan rigar da take haɗe da hula. Kasan wasu riguna za suna haɗe da huluna, za ga ana iya jawo a rufe kawun da su. To wannan rigar da ta Ita ne sunanta alƙalansuwa.
Hula mai haɗe da riga. Na'am.
Asali abin da yasa shari'a ta ce a yi haka, saboda akwai nau'i ne na takurawa. Wani lokaci sai a ga a ce sai ka cire huffinka ka mai da shi, akwai nau'i na takurawa. A ce sai ka sauke rawaninka gabanin ka shafa, akwai takurawa. A ce mace sai ta cire himarin ta gabanin ta yi, akwai na takurawa. Duk wani abin da yake akwai na takurawa a ciki wanda kuma ya rufe wata gaba daga cikin gaban alwala, akan iya shafa a kansa, kamar yadda ake iya yin shafa akan irin su bandeji saboda uzuri. To amma abin da ya fi shine in ba uzuri bai kamata mutum ya mai da abin abin yayi ko abin wasa ko wani abin bari yayi kawai ya saba da mutane. In ka mai da addinin ka da irin wannan wuraren, wallahi halaka za ka yi. Kowane abu ka ajiye shi a gurbin yadda yake, amma in akwai buƙata sai ka yi. In kuma shari'a ta fito ta faɗa cewa misali huffi, an ce ko mutum na zaune a mazaunin gida ko na halin tafiya zai iya yin shafa a kansa, sai ya yi. Ko mutum a ce ya samu ƙunci, ko da yana zaune a mazaunin gida ne ba matafi ba, akan kalansuwansa sai ya yi, akan khimar sai ki yi, akan imama sai ki yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka. Yanzu kan bar mu je zango na ƙarshe. 07061828947, 07061828947, lambar da za mu fara ɗaukan kiran ku kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sana Abdulkarim Musa.
To mu je da tambayar ka, Abdulkarim.
Nace game da addu'an nan na istikhara, nace shin akwai wani adadin yawan addu'an da mutum ya zo a hadisi wanda zai yi ne, ko kuma so ɗaya in yayi shi kenan?
To za ka.
Abin da ke cikin hadisin Bukhari, riwayar Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara masa yadda, manzo Allah ya ce idza hamma ahadukum bi amri, idan ɗayan ku yayi niyyar yin wani abun da wato ya shige masa duhu, bai san ina ne makama ba, bai gano alherinsa gaba ɗaya ba, bai gano sharrinsa gaba ɗaya ba, domin ai ba a yin istikhara kan abin da aka san alherinsa, ba a yin kuma istikhara kan abin da aka san sharrinsa. Abu ne wanda yake cikin duhu kake mamanga a kansa. To manzo Allah ke cewa faliyarka a rak'atayn min dunil farida ko ta min ghairi farida, sai yayi wasu rak'o'i guda biyu waɗanda ba na sallar farilla ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ce in kai guda ɗaya shikenan. Saboda haka wato ƙarin cewa mutum yayi tayi yayi tayi Wannan ba shi da asali kuma ba zai canja komai ba, kuma ba abin da zai ƙara ma wannan abin naka. Khairul huda huda Muhammad, mafi alheri shiriya ita ce shiriyar manzon Allah, yanda manzon Allah yayi kayi, yanda ya tsaya ka tsaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Allah ya saka. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muhammad Mahe.
Muhammad Sani ma da fatan alheri da malam.
Na mu je tambayar ka.
Tambaya na guda biyu ne.
To bismillah.
Na farko shi ne malam, idan mutum suna karatu na Qur'ani ko kuma shi zai iya karanta wani karatu ko kuma hadisi haka ne ta bakin da kamar an ce ana karatun Qur'ani kana ringa dan surutu haka. Ma'ana ba Qur'ani dan karanta ba, hadisi ne a baya kuma dan yi shi da ƙarfi haka. Sannan tambaya na na biyu ko kuma yana neman malam inda ko wani addu'an da za a bani akan irin mutumin da yake ma sharri haka ko kuma yakan ɗan taɓa shakiyan ka bayan baya gaya ma gaba da gaba, sai dai je wuri kaza ya dan gaya mu wannan, ya gaya mu wannan da haka. Shi inda ko na zuwa nake dan buƙatar malam inda.
Za ka ji amsa akramakallah.
Farko dai tambayar ta farko na maganan cewa idan yana karatun Qur'ani ko ana karatun Qur'ani ya halarta shi ya karanta hadisi?
Yana karatun Ƙur'ani, hadisi.
Ba bai halarta ba. Ai idan ana karanta Alqur'ani kowane zance bai halatta ka yi shi ba, bai halatta ka yi zikiri ba, bai halatta ka yi karatun hadisi ba, bai halatta ka karanta fiqh ba. Allah ke cewa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Alqur'ani a gaban ku, ku saurara ku ji. Kaga bayan sauraro sannan kuma ku ba wa Alqur'anin hankalinku. Kar ku ce komai, kar ku yi wani abu, kada ku yi surutu, kada ku yi magana, kuma ku saurara ku ji, ku faɗa ku da abin da Alƙur'anin ke cewa. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi fa idza qara'a fa ansitu. An sanya liman ne saboda ayi koyi da shi, in yana karatu ku yi shiru. Saboda haka shiru ake yi, bawan Allah, ba maganan karanta wani abu. Cewa wai kai kana karantawar amma ba a jinka. Ai dama illan da yasa aka ce kai shiru guda biyu ne. Ko dai ya zamto kada ka raba hankalin shi mai karatun, ko kuma ya zamto cewa kai kuma ko baka ba, ko kai kuma kar ka zamto baka faɗa kuwa da lura da abin da ake cewa. Can in ya zamto cewa ka rasa ɗaya amma saura ɗaya a kanka, har yanzu dai wannan a haramcin cewa kada ka yi wani abun da ba saurarawa ba ko kuma mai da hankali kan abin da Qur'anin ke cewa ba yana nan a kanka. Wallahu a'lam.
Allah ya saka. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Yawa, suna na Umar Kobi, muna fata alheri wa mala.
Malam ya gode.
Yawa, tambaya na guda ɗaya, azumin Ashura da Tashura, kamar idan ya zo Juma'a da Asabar, to idan mutum ya yi Juma'a to bai samu ya Asabar ba, zai iya yi ranar Lahadi?
To za ka ji amsa.
Azumin ba sunansa Tashura da Ashura Tashura ba, a Tasu'a da kuma Ashura. Ɗayan ta ne yake farawa da shi, ɗayan kuma yana farawa da a. Ma'ana azumin kwana na 9 da kuma azumin kwana na 10. Idan ya faɗo a ran Juma'a ko a ɗaya daga cikin ranakun da aka hana azumi kamar ranar Asabar ko ran Lahadi, wannan baya hanawa. Domin ai a cikin ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku keɓance ranar Juma'a ne da azumi akan sauran kwanaki. Abin da ake so shine in za ka yi azumin ka kawai ka yi azumin da niyyar Tasu'a ba Ashura ko dan azumtar Juma'a ba. Wannan ai in ba haka ba cikin azumin watar Ramadana ma muna Asabar muna yin Ladi.
Asabar da
To amma me ya saka? Saboda wani azumin ake yi, ba wai ana yin dan shi ba ne ba. Sannan tambayar ka ta biyu akan cewa idan mutum bai yi Tasu'a ba ya yi Ashura, shin zai iya yin rana kwana 11?
Insha Allah.
A matakai yin azumi guda biyu ne. Na farko dai mutum ya yi Tasu'a da kuma Ashura'a. In kuma bai samu dama ya yi Tasu'a ba sai ya yi Ashura'a. To amma maganar cewa ya yi azumi ɗaya bayan kwana wani abu kwana ya azumci kwana 11, ya azumci guda uku a jere, wai wannan abin ya fi zamtowa cikakke.
Ranar 11.
Hadisi ne da ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, amma malaman hadisi suka ce bai inganta ba. Saboda haka azumin Tasu'a da Ashura kaɗai ake azumta, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Malam, ni tambaya na akan na lura na ga yawanci lokacin Juma'a wasu sai su zo masallaci a makare.
Amma ya suka shiga suna tsatsallaka mutane, wai suna neman space da matsawa su shiga suna zama. Wasu ma suka rasa waje ko na fula ba za su yi ba, idan ana yin huɗuba kenan, sai su nemi waje haka su zauna. To na ga abin yana daɗa yawa a masallatai Juma'a ko ta ina. Ne daman na tambaya.
Gaskiya ne, wani abu da ka faɗa yana yawaita. A ƙara da ma yanzu mutane ba sa ganin alfarmar huɗuba. Sau da yawa za ka ga ana huɗuba ana chatting, ana huɗuba ana waya, ana huɗuba ana surutu, kamar babu wasu manyan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan. Farko dai kamar yadda ka faɗa, ka tambaya, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya hana mutum idan ya je masallacin Juma'a fala takhatta riqaban nas, kar ya dinga tsallaka mutane. Kamata yayi in ka zo da wuri ka samu gaba, in baka zo ba ka samu inda sahu ya tsaya a gurin. Saboda haka dole wani abu da lada ya kubce maka. Sannan abin da kuma na ambata shine manzo Allah ke cewa man takallama yawmal jumu'ati wal Imamu yakhutubu laysat lahu jumu'a, wallazi qala li sahibihi ansit faqad lagha. Duk wanda ya magana ran Juma'a liman yana huɗuba, ba shi da ladan Juma'a, ma'ana ba shi da cikakken ladan Juma'a. Ko da yana da ladan, amma ladan jigari jigari ne, lamamme ne, lankwashashe ne, wanda yake ba cikakke ba ne ba. Amma kuma wanda ya yi masa magana ma, saboda yadda ake so kowa ya mai da hankali zuwa gurin liman a lokacin wa'azi ma an hana. Wanda kai wa'azi, kai amr bil ma'ruf, kace kai ishiru, to kai din ma faqad laga, haƙiƙa mutum yayi laifi.
Allah ya saka.
Wallahu a'lam.
Wata ran malam na ce rubuta labari ma ka ce a bari sai an gama huɗuba.
Ƙwarai da gaske na faɗa maka ai.
Allah ya saka.
Na'am.
Duka duka shirin kina madadin Dr. Ibrahim Adam Umar DC na Muhammad Sani Mu'azu ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ونعشقها كأننا فوق ظهر.